Na Radio France International ke magana a kan mita 19.
Rukayya Abba Kabara.
Mai sauraro, barkamu da wannan yammaci, da fatan mun wuni lafiya. Ga kanin labarin da muke tafa da su. Gwamnatin Saliyo ta nuna fargaba a game da ta'azzarar tsaro a yammacin Afirka bayan ficewar wasu ƙasashen Sahel daga ECOWAS. Aƙalla 'yanci rana sama da 100 ne suka mutu a tekun Mediterranean daga farkon watan Janairu zuwa yanzu. Sannan manoman Faransa na ci gaba da zanga-zanga duk da tattaunawa da sabon firaministan ƙasar. To madalla, yanzu kuma ga cikakkun labaran. Ministan harkokin wajen Saliyo Timothy Kaba ya bayyana cewa Mali, Burkina Faso da kuma Jamhuriyar Nijar daga cikin ECOWAS a matsayin babbar barazana ga tsaron daukacin ƙasashen da ke cikin ƙungiyar. Kaba, wanda ke cikin tawagar ECOWAS ɗin da ke tattaunawa da sojojin da suka yi juyin mulki a Nijar, ya ce matakin ficewar ƙasashen uku daga cikinsu ka iya hargitsa zaman lafiyar baki ɗaya yankin yammacin nahiyar Afirka.
It's quite a very disturbing news, albeit it was anticipated because they had actually indicated the three countries since last year they were going to form les États du Sahel, which means they were going to withdraw from the ECOWAS bloc.
Magana ta gaskiya, wannan labari ba shi da daɗin ji. Ko da yake dama mun yi tsammanin hakan, domin sun riga sun nuna alaman za su ɗauki wannan mataki, bayan da a shekarar bara suka nuna cewar za su dunkule zuwa yanki guda mai kunshe da ƙasashe guda uku.
But ECOWAS seized of the opportunity to ensure that these significant members of our community do not withdraw or go out of the ECOWAS bloc.
Abin da ke nufin kenan za su fice daga ECOWAS. To amma ECOWAS za ta yi dukkanin mai yiwuwa wajen tabbatar da cewa waɗannan mambobi nata masu mahimmanci ba su fice daga cikinta ba.
Bearing in mind that Niger, Mali, and Burkina Faso actually geographically constitute over half the geographical size of ECOWAS and also 15% of ECOWAS.
La'akari da cewar da Nijar da Mali da kuma Burkina Faso ke wakiltar kusan rabin faɗin taswirar wannan ƙungiya. Wani ƙarin muhimmin batu kuma shine yadda muka shafa shekaru masu yawan gaske muna dogaro da juna a fannoni daban-daban.
That is very significant. There's a broader implication here because countries are contiguous culturally and geographically.
Don haka ina ganin hanya mafi dacewa ita ce lalubo hanyar da za mu warware wannan matsala.
And we've had a long history of cooperation and interdependence. So I think it will be good that we find a way to resolve this impasse.
Ministan harkokin wajen Saliyo Timothy Kaba. Gwamnatin Najeriya ta mayar da martani a game da matakin ƙasashen Mali, Burkina Faso da Jamhuriyar Nijar na ficewa daga ECOWAS. Da cikin wata sanarwa mai ɗauke da sa hannun kakakin ma'aikatar harkokin wajen ƙasar Francisca Omayuli, ta ce abin mamaki ne matakin da ƙasashen suka ɗauka, la'akari da yadda ƙungiyar ke iya bakin kokarinta wajen tabbatar da tsaro, zaman lafiya, ci gaba da kuma ingantacciyar dimokuraɗiyya a ƙasashe mambobinta. Sanarwar ta ci gaba da cewa Najeriya na bayan ƙungiyar ECOWAS kan matakin da ta ɗauka kan ƙasashen a matsayin hukuncin juyin mulkin da suka yi, sai dai wannan mataki da suka ɗauka matsayin martani ba zai haifar da ɗa mai ido ba. To nan kuma akalla mutane 22 suka mutu a wani hari da ake kyautata zaton 'yan ta'adda da kaddamarwa kan wasu ƙauyuka da ke yammacin Nijar kan iyakar ƙasar da Mali. Zainab Ibrahim na da ci gaban rahoton.
Wasu majiyoyin sun shaidawa kamfanin dillancin labarai na AFP a jiya Litinin cewa wasu mayaka ɗauke da muggan makamai suka farwa ƙauyen Mutogata da ke jihar Tillaberi, yankin da ya haɗa iyakokin ƙasashen Nijar, Mali da kuma Burkina Faso. A cewar wasu shaidun gani da ido, cikin mutane 22 da suka mutu a harin har da jami'an tsaron sa kai da ke bayar da tsaro ga al'ummar ƙauyen. Yankin na Tillaberi na sahun yankunan jamhuriyar Nijar da ke fama da matsalolin tsaro tsawon shekaru, musamman daga ƙungiyoyin da ke ikirarin jihadi. Matsalolin tsaro na ci gaba da ta'azzara a yankin Sahel duk kuwa da yadda sojoji suka ƙwace mulki daga hannun gwamnatocin fararen hula a ƙasashe uku mafiya fama da matsalar ta'addanci da suka ƙunshi Nijar da Mali da kuma Burkina Faso. A ranar 17 ga watan Disamban bara, Janar Abdurrahman Tiyani ya bayyana cewa matsalolin tsaro sun kau a ƙasar bayan nasarar gwamnatin soji na murƙushe barazanar su.
To daga Jamhuriyar Nijar ɗin kuma sai tarayyar Najeriya, inda amarya da ango da 'yan ta'adda suka sace a ƙauyen Madambaciya da ke karamar hukumar Bungudu ta jihar Zamfara suka cika kwanaki 4 a hannunsu ba tare da jin ɗuriyarsu ba, yayin da mahukuntan jihar ta Zamfara ke cewa suna biye da sawun 'yan ta'addar domin kuɓutar da waɗannan mutane. Faruk Muhammad Yabo ya aiko mana wannan rahoto.
Duk da cewa na'urorin sadarwa ba su faye ƙarfi a wannan yankin ba, labarin da muka sama ya tabbatar da cewar an yi garkuwa da ma'auratan ne kwanaki kalilan da aurensu. A ta bakin wannan malamin da muka sama a da'irar yankin karamar hukumar mulkin ta Bukkuyum, baya ga harin na Madabanciya, 'yan ta'addan sun kai wasu hare-hare da dama.
Ga shekaran jiya abin ya faru dai, kuma amarya da ango ne yanka ɗauka. Auren bai wuce sati 2 ba. Eh to, bayan dai sun yi wannan kuma nan yamma da mu nan kawai sun zo sun sai da mutane da yawa, sun kora mutane fiye da 30.
Gwamnatin jihar Zamfara, a ta bakin mai taimakawa gwamna kan harkokin watsa labarai Mustapha Jafar Kaura, na biye da wannan labari.
Muna Allah wadde mun la'anci wannan al'amari, kuma gwamnatin jihar Zamfara na dukkanin mai yiwuwa domin ganin an kubuto wannan ango da amarya da jama'ar da ainihin wannan al'amari ya shafa. Gwamnati na iya ta domin ganin cewar akalla an samu an kubuto su da rayuwarsu.
A makon da ya gabata ma an ce 'yan ta'addan sun kai hari a ƙauyen Biki da Gobirawa da Langa-Langa da Bayan Banki, duka a ƙaramar hukumar mulkin Tsafe. Mai sharhi kan al'amuran yau da kullum Farfesa Bello Ba da ya ce ga alamu an faci arewa da yaƙi ne.
Watan arewa ita watan kamar ita an kaci da yaƙi. Shi yasa muke ta roƙon haɗin kai tsakanin gwamnoni irin waɗanga wurare, Sokoto, Kebbi da Zamfara da Katsina da makamantansu, sannan su nemi goyon bayan gwamnatin tarayya. Sha'anin tsaron nan in ba shi an kai magani ba, to babu shakka sha'anin noma ya taɓi, sha'anin kiyo dama an kwashe bisashe.
A kwanan dai an samu labarin yadda sojin Najeriya ke ta samun nasara akan 'yan ta'addan a sassan jihar ta Zamfara da dama. Faruk Muhammad Yabo, Sokoto, RFI Hausa.
Har yanzu a Najeriya, ƙungiyar Transparency International da ke sanya ido akan harkokin cin hanci da rashawa a duniya ta fitar da rahotonta na shekarar 2023 wanda ya nuna cewa Najeriya ta samu maki guda tak akan ƙoƙarin da take yi na cin hanci, yayin da rahoton ya kuma bayyana cewar cin hancin na karuwa a ɓangaren tsaro da shari'a da kuma siyasa. Shugaban ƙungiyar a Najeriya, Awwal Musa Rafsanjani, ya yi wa Muhammad Sani Abubakar bayani akan yadda rahoton ya yi tsokaci akan Najeriya.
Wannan rahoto ya nuna mana akwai matsaloli na cin hanci da rashawa a cikin tsaro a Najeriya. Akwai jami'an gwamnati na tsaro da ake ganin suna aikata abubuwan da bai dace ba wajen ɓangaren sace kuɗaɗen da aka ware don a kawo tsaro da zaman lafiya. Wannan rahoto ya fito ya daɗa nuna mana kan cewa akwai matsala wajen ɓangaren shari'a, yadda ake cin hanci da rashawa a cikin ɓangaren shari'o'i, alkalai suna karɓar cin hanci da rashawa. Wannan rahoto ya daɗa nuna mana cewa zaɓuɓɓuka da ake a Najeriya ina nan a cikin cin hanci da rashawa da rashin gaskiya da adalci. Wannan rahoto ya nuna mana yadda 'yan Najeriya suke fama da cin hanci da rashawa wajen neman a yi musu passport ko kuma a yi musu driving license ko kuma a ɗauke su wajen aiki, ko kuma yadda wasu 'yan sanda da wasu sojojin suke karɓar kuɗaɗe kafin mutane su wuce akan hanya. Abin da wannan rahoto ya nuna mana, dole ne ƙasa ta tashi tsaye ta yi ƙoƙari ta rufe hanyoyin nan da ake ta gallazawa 'yan ƙasa a Najeriya.
Shugaban ƙungiyar Transparency International a Najeriya, Auwal Musa Rafsanjani. Ana sauraron labaran ne daga nan sashen Hausa na RFI. Hukumar kula da 'yanci rani ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta bayyana cewa kusan bakin haure 100 ne suka mutu ko kuma suka ɓace a tsakiya da gabashin tekun Mediterranean tun farkon shekarar 2024, wanda ya ninka adadin da aka samu a bara a irin wannan lokaci. Nasir Sani na da ci gaban wannan labari.
Hukumar ta IOM ta yi wannan bayani ne a wani babban taro da ke gudana a birnin Rome na ƙasar Italiya, wadda ya samu halartar gwamman shugabannin Afirka da na Turai domin tattauna batutuwan ci gaban tattalin arziki da kuma hanyoyin magance matsalar bakin haure da ke tafiya Turai. Bayanan binciken ayyukan da aka gudanar game da mutuwa ko kuma ɓacewar bakin haure a baya-bayan nan, an samu mutane 341 da ko sun ɓace ne ko kuma sun mutu a tekun Mediterranean a shekarar da ta gabata a ƙoƙarinsu na shiga Turai. A farko-farkon wannan wata ne dai wasu 'yan cirani 40  'yan ƙasar Tunisia suka yi batan dabo a wani babban kwale-kwale da ya nufi gabar tekun Italiya. Tunisia dai ta maye gurbin Libya a matsayin wata muhimmiyar kafa da bakin haure ke bi domin ficewa ƙasashen saboda tserewa talauci ko kuma yaƙe-yaƙe.
To madalla, yanzu kuma sai Sudan, inda mai gabatar da ƙara na kotun hukunta manyan laifuka ta duniya ya tabbatarwa da kotun cewa dukkanin ɓangarorin da ke yaƙi da juna a Sudan sun aikata laifukan yaƙi a yammacin Darfur. Karim Khan, wanda yanzu haka ke ziyara a ƙasar Chadi, ya ce dubban mutane a Sudan yanzu haka sun tsere daga gidajensu saboda yaƙin da za a iya magance shi ta hanyar tattaunawa. Ya ce yana da yaƙinin akwai guraren da aka aikata laifukan yaƙi da bincike bai kai ga zuwa ba, don haka ya buƙaci gwamnatin ta Sudan ta baiwa masu bincike ƙarin izinin shiga ƙasar da nufin gudanar da binciken da ya dace tare da amsa tambayoyi 35 da suka shafi yaƙin da kotu ta aike wa gwamnatin.
Ƙungiyar ƙasashen Afirka ta AU ta buƙaci ƙungiyar ECOWAS da tattauna da ƙasashen Mali, Burkina Faso da Jamhuriyar Nijar, ƙasashen da suka sanar da ficewarsu daga ƙungiyar. Da ke bayani, shugaban AU Musa Faki Muhammad ya ce ƙungiyar tana tare da ECOWAS kuma ba ta goyon bayan ficewar kowace ƙasa daga cikinta. Ya ce tabbas juyin mulkin ƙasashen ya ɗauki wani sabon salo, sai dai kuma duk da haka babu matsalar da ba za a iya magance ta ta hanyar tattaunawa.